Allah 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 Allah. سيدنا والغمام فالخيونا بالسواد فوق أدنى سامه فاق أسوأ كاللسان مبتدأ أصحاب إبراهيم مزوى بالزلال بينكم قال أمعتا نالكم كل الأنام قد سرى برا وبحرا بين حيوان وجاني في فتوح وكشوف وفلوك الميلاني فالتي ملك ومال وومه كل ثاني كما من سأل مغلوب وهو شيئا صار عني روح مغلوب جن وليكا صار مرفوع المكاني سيتكوفه كلا كم نصارى أسلموا بخير سوء وكل مالي دينكم دينا قويا دائما دون أسرار صحبه أقول هدار هم ملوك بالعناد شغلكم بالله دابا أو صفات أو أسالي سلم تسلم وإلا فالبليس الإيماني وقلوا رد الآيات من جبال وقتماني وقموا في كل وقت في سبيل واقتزاني في أبي إسحاق لما قد كفاني من حياتي قد كفاني حبه لي لا إله يوم القيامة.
أعوذ بالله من الشيطان. الحمد لله رب العالمين الرحمن الرحيم مالك يوم الدين إياك نعبد وإياك نستعين اهدنا الصراط المستقيم صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين آمين. اللهم صل على سيدنا محمد الفاتح لما أغلق والخاتم لما سبق ناصر الحق بالحق والهادي إلى صراطك المستقيم وعلى آله حق قدره ومقداره العظيم. سبحان ربك رب العزة عما يصفون وسلام على المرسلين والحمد لله رب العالمين. بسم الله الرحمن الرحيم. لقد جاءكم رسول من أنفسكم عزيز عليه ما عنتم حريص عليكم بالمؤمنين رؤوف رحيم. فإن تولوا فحسبي الله لا إله إلا هو عليه توكلت رب العرش العظيم. بسم الله الرحمن الرحيم. إن هذا القرآن يهدي أقوام. صدق الله العظيم. السلام عليكم. Malaman makaranta, iyayen yara, malaman da aka gayyata, shaye da aka gayyata, kowa da kowa, yan makaranta, yan wani almajirai, assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuhu. Kamar yadda na faɗa ɗazu, mun zo mu ji karatun Yani ‘yan makaranta, lokaci ne nuna amfanin gonar musulunci. In makaranta tana maulidi, wato tana nuna amfanin gonar musulunci ne. A zuwa ɗauko yara ƙanana suna karanta Ƙur'ani, suna karanta hadisan manzon Allah, suna karanta hadisan manzon Allah. Da wannan yau kenan gobe tana da kyau. Da haka ba lokaci ne na a yi magana ba, musamman yadda GMC ya faɗa cewa in an daɗe ana magana masu karatu za su yi bacci, ya zama sai dai a tashi kenan. Amma dai mu ce alhamdulillah, mu ƙara cewa alhamdulillah, mu ƙara cewa alhamdulillah. Shi irin wannan taro na maulidin manzon Allah sallallahu alaihi wasallam taro ne wanda yake sai mai rabo Allah yake ba wa ikon zuwa. Wani network ne in a kushi kai mu yi, amma an da ya ce ya Allah son manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Saboda haka iyayen yara, muna muku murna na kawo yayan ku irin wannan makaranta wanda ake samun yin tarbiyyar da manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya wuni a yi wa yara. Allah ya saka wa mu da alheri, Allah ya saka wa mu da alheri, Allah ya kara masa lafiya, Allah ya kara ja da kwanan. Allah ya kara masa yadda da nasa da ƙarfin jiki da haske da haskakawa a lokacin manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Irin wannan abubuwan da sai zamanin sahabbai ake jin su, amma ga shi yanzu alhamdulillah ana ganin su gashi nan. Kaga yara ƙanana suna ga Qur'ani, ga soyayyar manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Sayyidina Ali karramallahu wajahu, da yake jin sunan sannan tun yana ɗan shekara 8 ya dawo hannun manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Saboda haka ya girma hannun manzon Allah ne shi tun kafin ya balaga ma musulunci. Shi yasa yake jan kamar wata abu Allah ya fi kansa bai taɓa sujada wa wani dodo ba tun da ya fara ibada shi Allah yake bauta, karramallahu wajahu. To kaga ashe kenan irin wannan tarbiyya da aka samu, irin wannan tarbiyyar ne kenan da ake nema na soyayyar manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Saboda kuma iyayen yara, ku sani wa wannan aiki ko Allah ya ɗora wa maganan tarbiyyar yaro, kai baban yaro ba kai Allah ya ɗora wa. Maganan bashi karatu, kai baban yaro ba kai Allah ya ɗora wa. A'a, malam ya ɗauke maka wani nauyinka da ya kamata ka yi ne, da baka da lokacin wannan. Malam ya ce ni ga ni na bai da na ba da kaina, kawo ɗanka in ba shi karatu. Wajen renon wannan yaro, don shi wannan yaro ya shi ba amfanin malam ba ne kadai, ba amfanin baba ne kadai, amfanin al'umma ne gaba ɗaya. In ka ga al'umma ta lalace ta likice, rashin samun irin wannan tarbiyyar ne. In dai yaro tun ya cikin wannan shekaru nasa, bayan ga yana kanta masa karatu, kuma ana zuwa ana gaya masa halayen manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Ka san yawo da haddace abu da an ce masa annabi mai gaskiya ne, to ya manta inda yake, ya manta ina zai je, ya manta shi kansa ma tukuna wane ne shi. Ya ɗauki wasu abubuwa banzaye yana bauta musu, wasu na allolinsa. Ya feƙe wani dutse, ya sassaƙa wani ice, wasu na allolinsa ya bauta. Inda ya tsaya ya yi tunani, shi a matsayinsa na ɗan adam ma ya fi wa'annan ne.
Misali da Allah ya sauke, a ce mai bautan yana bauta, gobe da ta zo ta yi kansu, wa zai tsira? Mai bautan ko wanda ake bautawa? Haka ya kamata? Ashe kenan shi ɗin kenan da Allah ya yi, ya bi wannan sassaƙin da ya da ko bai dutse da yi. Amma da yake lokacin ana gobawan tana cikin jahiliya, manzon Allah bai zo ba. Da ya sallallahu alaihi wasallam ya kunce wannan jahiliyan, aka gane Allah, aka san Allah, aka bauta wa Allah sallallahu alaihi wasallam. Ya samu ɗan adam ba tausayi. Baba na zuba ƙasa kan ƴarsa, tana cewa baba, baba, amma ya zuba ƙasa kan da ba tausayi. Ka zo neman bashi da ɗan uwanka, me ya kunya za ka kyauta, sai ce zai ƙara maka da ruwa riba. Manzon Allah ya zama ɗan adam ya kai lokacin sabon manzon Allah nan sun manta damuwarsu don damuwar ɗan uwansu saboda gyaran manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Ana ba da hikaya, wani wanda yake kawunsa kawu, yake an yi tafiya, sai ya ga wannan kawu cikin kakanikaye na ƙishin ruwa kamar zai mutu. Yace sai ya je ya san yadda ya kawo ruwan ya kawo masa. Da ya kawo masa har zai kai baki, sai ya ce kai, wannan na kusa da ni ya fi buƙata, ba shi. Aka ba na kusan ma ce na kusa da ni ya maka ba shi, kan ake na farkon ya zama gawa. Wanda da ba haka suke ba. Ashe kenan Allah ya aiko manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ne don a gyara zukata a zaman Allah. Sayyidina Abubakar da ya gaji manzon Allah ya zama khalifan manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Sayyidina Umar a lokacin shi ne yake shari'a. Aka shekara 2 sai gashi ya zo wajen Sayyidina Abubakar da kuka, yana kuka. Abubakar ya ce an kawo maka wani hukunci ka kasa ko? Ya ce a'a, na ga wata zamantakewa ne wanda yake tsammani ba za a sake zamantakewa irin wannan ba. Yau shekara 2 ba wanda ya kawo ƙaran kowa wajen alƙali. Kowa ya san haƙƙinsa, ya kiyaye, ya san haƙƙin wanda bai faɗa ba. Shekara 2 ba a kawo ƙarar kotu ba saboda gyaran manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Ashe kenan in dai an bi halayen manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, aka koyi halayen musulunci kenan, to da duk duniya an zauna lafiya. Saboda haka irin wannan makarantu a haɗa ƙarfi tsakanin iyaye da malamai da sauran al'umman gari za a tafi wannan makarantu don ceto al'umma inda aka faɗi. Da jagorin yanzu yadda Shehu Mai Allah saka mai da Shehu Ali Allah ƙara masa lafiya. Yace da jagororin yanzu sun samu irin wannan tarbiyyan kan su kai inda suka kai da an buƙaci haka ba. To Allah mun gode maka da ka ba mu irin wannan tarbiyya, muka samu jagorori irin wannan. Allah ya saka wa da alheri, Allah ya ƙara jawo kwanansa. Kullum aka taso irin wannan sai Allah ya sa shehu ya tsaya ya kare, ya ijiye jama'a. Allah ya saka wa da alheri. Kullum muna faɗa irin wannan makaranti suna ba kafiran duniya haushi, ba da son su ake yin irin wannan ba. Don sun san cewa duk wanda ya je irin wannan makaranta ya fi ƙarfin su, ba su jiya sun da suke. Aka ba da labarin cewa yau za a ba da labarin wani abu tsoro a Amerika da Europe ya bayyana a Ai duk inda ya ga mai neman Qur'ani yana bara, a dole yake yi. Mu ma mun yi baran nan, alhamdulillah, amma a dole ake yin ta. Daga ran da wanda ya zo karatu gari yana baran neman abinci, daga ran da ya samu uwar ɗaki mai ba shi abinci, ya daina bara. A gida an a dole ake yake yin ta. To inda an ga dama shi a dole yake, in dai da kasa da a masa maganin baran nan ya karatu. Ba ana ka zo kai ana ka zo a yi zaman ka ake zo har Allah ya saka shi mu da alheri. Eh, domin da Qur'anin mu za mu buɗe makaranti wanda za a zo a haddace Qur'anin ba bara. Za mu ba da Kano, Allah ya saka su da alheri. Kwanaki da yawa yayi a Kano lokacin Shehu, yana bin anguwa anguwa, yana majalisi akan wannan. Za mu kafa makaranta ta haddan Qur'ani wanda ba bara. Tunda kai baban yaro daman ko a gida kai za ka ba ɗanka abinci, to ka kawo shi makaranta. Namu mu nan Najeriya yawan ma'addata, alhamdulillah. Saboda mu gode ga Allah ya ku sabo diga ku ba da haɗin kai wani tarbiyya da ya kan ku ne kuna yaro muhimmanci abu da in ya dawo gida, kai baba in ta bayu ba za ka iya tsare shi ka ji ba, ke mama ki ajiye shi, ko ba ki haddace Qur'ani ba ki.
Da yawan shugaba sallallahu alaihi wasallam. Wani shi Allah ya masa.